Tanko ta ba marayu gudunmuwar naira 5,000. Zainab Adamu ta ba marayu gudunmuwar naira 5,000. Jimlar abin da bayan Allah suka taimaka wa marayu da shi naira 332,520. Ya Allah, wa'annan bayi naka da suka tallafa wa marayu, Allah ka musu albarka. Allah ka yi wa dukiyarsu albarka. Allah ka yi wa zuri'arsu albarka. Allah ka yi wa iyayensu albarka. In sun riga mu, Allah ka lulluɓe su da rahama. Allah ka ƙara buɗe musu ƙofofin arzikinka, abinda suka samu kar ka bar asara ta shiga ciki. Ya Allah, da mugun ji da mugun gani da muguwar ƙaddara, ya Allah duk ka tsare su. Ya Allah, da mu da su duka, Allah ka sa mu sha ruwan alkausara da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a ranar tashin alƙiyama. Akawun na kwamitin wato marayu wanda aka saba aiko da gudunmuwa a ciki, wato shine Orphans Welfare Committee, JIBWIS, Kaduna State. Account number shine 0011608115. Zan maimaita: 0011608115. Yan kwamitin da ke ta faman ɗawainiya akan wannan aikace-aikace na marayu, su ma muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya lura da 'ya'yansu yayin da za su zo marayu. Shugaban Izala na jihar Kaduna, dattijo mai albarka, Alhaji Tukur Isa, shi ma muna masa addu'a kowace rana. Wannan bawan Allah rayuwarsa rahama ce ga al'umma musulmi. Wannan dattijo, Allah ka ƙara wa rayuwarsa albarka. Allah ka ƙara masa jagoranci bisa wannan aiki na alkhairi da yake jagoranta mu muke yi. Shugaban ƙungiya na ƙasa da ya zo da wannan tsari ƙasa baki ɗaya, Allah ka saka masa da alkhairi. Allah ka yi masa albarka, ka yi zuri'arsa albarka. Bayan Allah, ku ci gaba da taimakon marayu. Taimakon masu rauni yakan sa mu mun shiga rauni Allah ya taimake mu. Ya ku bayan Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana wa kafiru da yatimi ka hataini. Ya ce da ni da mai kula da maraya kamar haka muke. Wa ashara bi asbu'ahi as-sababa wal wusta wa farraja bainahuma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ishara da yatsunsa guda biyu, manuniya da yatsan tsakiya, ya buɗe tsakanin su. Abinda annabi yake nufi, duk mai kula da maraya tare za su zauna da manzon Allah aljanna ranar tashin alkiyama. Ka san ko manzon Allah a GRA yake can aljannar Firdausi. Wani zai ce to ya za a yi duk mai maƙwabtaka da annabi? Ai ginin annabi yana da girma ne sosai, yadda za a dan iya raba nawa, a raba na Alarama, a raba na Aliyu Jamfale, a raba na Matawalle, kai ma a raba naka. Kowa za a iya raba nashi. Gidan yana da girma sosai yadda kowa zai iya maƙwabtaka da wa? Da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya muku albarka, ya wa dukiyar ku albarka. Alarama, ko zaka tuna inda muka kwana?
فلنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين.
Allah madaukakin sarki ya ce bayan tambayar da za mu yi mutane a ranar tashin alkiyama, falanaqussanna alaihim bi ilmin, za mu kissanta musu rayuwarsu gaba ɗaya. Duk abin da suka yi a duniya za mu kissanta musu shi. Allah ya ce bi ilmin, da ilimi za mu yi musu wannan. Dan adam zai ji ana gaya masa abin da ya aikata a duniya dalla dalla, daki daki, babu abin da aka tsallake. Asali idan aka ce kissa shine tatabbu'ul amr, wato bin lamari. Shi yasa yakan iya zama ƙauliya ne, yakan iya zama fi'iliya, wani lokaci yakan zama aikace. Na'am, kamar yadda Allah maɗaukin sarki yake ba mu labarin mahaifiyar Annabi Musa lokacin da ta faɗa wa ‘yar uwarsa cewa a bisa wunsa
وقالت لأخته قصيه.
Ya yi ɗan gari.
فبصرت به عن جنب وهم لا يشعرون.
Allah ya ba ta umarni ta jefa ɗanta a cikin ruwa. Ranar ta kwana ba ta tunanin komai sai yaron. Allah sarki, ƙauna tsakanin uwa da ɗa. To yanzu da safe ga labari ya zo mata cewa an tsinci jariri a gidan Fir'auna. Sai ta kira ‘yar uwar Annabi Musa ɗin. Yarinya ce ƙarama wacce ta fara wayo. Sai ta ce mata ƙussihi. Wannan kalma ƙussihi daga da aka samu ƙissa. Me ma'anan ƙussihi? Je ki bi sawun shi. Je ki bi sawun shi ki samo mana labarin yanayin halin da yake ciki. Kun ga nan gurin bin sawun yaron sai aka kira shi da kissa. Ya zama kissa a aikace ba ta magana ba. Yarinyar da yake tana da wayo, da ta je bata kura musu ido har a tambaye ta me ya kawo ki ba. Sai ta koma daga can gefe, fa basurat bihi an junubi. Sai ta kalli Annabi Musa amma ta gefen ido. Inda fuska take kallo daban, inda idanu take kallo daban. Duk hada-hadar da ake ashe tana kallo a wannan lokaci. Allah ya ce wa hum la yash'urun. Su ba su san ma cewa su take kallo a wannan lokaci ba. To kun ga nan gurin kissa ce ƙauliya, to wato fi'iliya.
To kuma akan samu kissa bin lamari ta hanyar magana, shine kissa wanda muka sani, kamar yadda Allah ya ce nahnu naqussu alayka ahsanal Qasas.
نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن.
Na'am.
وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
Allah ya ce nahnu naqussu alayka, mu ne muke kissanta maka ahsanal Qasas, mafi kyan kissa, mafi kyan labari, bima auhayna ilayka hadzal qur'an, da wannan alqur'anin da muka yi maka wahayinsa ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa in kunta min qablihi la min al-ghafilin. Wannan kamin mu maka wannan wahayin baka san kissa Annabi Yusuf ba, baka da labarin, baka san labarin in detail, dalla dalla, daki daki ba. Wannan ne dalilin da yasa muka kissanta maka kissar. Me muka kissanta maka kissar? Abin da ya faru, muka bi maka samun abin da ya faru a rayuwar Annabi Yusuf gaba ɗaya ta hanyar magana da yi maka bayani. Kun ga nan gurin kissa ta zama me? Ta zama kauliya, kamar yadda can kissa ta zama fi'iliya. To a nan gurin Allah ya ce falana qussanna alaihim bi ilmi, za mu kissanta musu da ilimi, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Duk abin da muka aikata, duk abin da muka aikata, Allah sai ya ba mu labari. Mutane sun manta, amma shi Allah bai manta ba. Ahsahu Allahu.
أحصاه الله ونسوه.
Shi Allah maɗaukin sarki ya kiyaye abin dalla dalla, daki daki, yana na on record. Wani su kuma bayi masu raunin ƙwaƙwalwa sun ma manta da wani abu, sai an gaya mishi maganar ko an karanta masa abun ko an nuna masa abun a talabijin a filin kiyama, a lokacin da kwakwalwarsa za ta sake halarto abun, babu shakka shi ya aikata. Shine falana qussanna alaihim bi ilmi. Sai Allah ya ce wa ma kunna ga'ibi. Duk abin da mutanen duniya suka yi ba mu zama absent ba, in ji Allah, muna wurin, in ji Ubangiji.
Allahu akbar.
Babu wani abu da wani yayi, ko da rana ko da dare ko a duhu ko a haske, ko shi kadai ko cikin mutane, ko a daji ko a gari ko a gida ko a ƙofar gida ko a cikin ɗaki ko a rijiya ko a kurkuku ko a kulle ko a waje, wanda Allah maɗaukin sarki bai wurin. Allah ya ce babu shi. To irin wayannan ayoyi da suke nuna Allah maɗaukin sarki abu ya faru a ko ina kuma Allah yana nan, wasu sukan kafa hujja da shi su ce to saboda haka zatin Allah yana ko ina. Wannan jahilci ne, ya saba da aqida ta Ahlus sunna wal jama'a. Aqida Ahlus sunna wal jama'a ita ce aqida da babban shehun malami Alƙirawani mai risala ya ambata.
Na'am.
Ina Allah yake? Yace huwa fawqa arshihi bi zatihi. Allah yana saman al'arshinsa da zatinsa, amma wa fi kulli makanin bi ilmihi, amma yana kowane wuri da iliminsa. Amma zatinsa fa, zatin yana saman al'arshi. Ba dama ka ce zatin Allah yana ko'ina. Za ma tambayoyin da ba za ka yi ansawa ba. Zatin Allah yana ko'ina, yana cikin shadda? A. Yana kan juji? A. To ban gane ba. Kenan ba ko'ina yake ba. To ayan an ce zatin Allah yana saman al'arshi, an masa makani, kana wala makana. Alhali Allah ya kasance ba tare da makani ba. To na jin yana saman al'arshi an masa makani. Kai da kace yana ko ina, ita ko inar makani ce ko ba makani ba ce? Ita ko ina. Ita ma wuri ne ko ba wuri ba ne? Kenan an gudu ba ai me ba? Ka hutar da kanka kawai, Allah ya fi ka sanin kansa, kai da abin da Allah ya faɗa. Annabi ya fi ka sanin Ubangijinmu, kai da labarin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata. Allah yana saman al'arshinsa da zatinsa. Wannan shine abin da Allah ya faɗa mana. Yace a amintum man fis samai.
أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور؟
Yace am amintum man fis samai.
أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا؟
Yace ilaihi yas'adul kalimu tayyibu.
إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه.
Yace ta'rujul mala'ikatu war ruhu ilayhi.
تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة.
Yace wa huwal qahiru fawqa.
وهو القاهر فوق عباده.
Yace tabarakallazi nazzala al-furqana.
تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.
Yace alhamdulillahi allazi anzala.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
Yace huwa allazi yuriikum ayatihi wa yunazzilu lakum.
هو الذي يريكم آياته وينزل لكم من السماء رزقا.
Yace yakafuna rabbahum min fawqihim.
يخافون ربهم من فوقهم ويفعلون ما يؤمرون.
Duka wayannan ayoyin sun nuna mana Allah madaukin sarki yana ina?
Sama.
Yana sama. To kai da abin da Allah ya faɗa mana ka huta. Kuma wannan shine fitirar ɗan adam ma ta yadda da shi. Ɗan adam in zai addu'a ina yake daga hannu?
Sama.
Sama. Waye ɗagawa?
Allah.
Tunda Allah yana ko ina sai kai haka. Kuma wannan aqida ta Allah yana ko ina daga baya aka shigo da ita cikin ƙasar Hausa. Can baya ba haka ba ne. Daga baya ne aka yi smuggling ɗinta. Waɗanda suke so su dasa wa mutane aqida shehunan su na ganin Allah. In an ce Allah yana sama za a ce wani tsari kuka taka ku ji ku gano shi. Saboda haka dole sai sun dasa wa al'umma aqida Allah yana ko ina kamin su gamsar da jama'a suna haɗuwa da Allah suna tattaunawa. Daga baya aka shigo da wannan aqida. Ya muka yi magana daga baya aka shigo? Tun muna ƙanana duk wanda ya tashi tun yana ƙarami in ana kokuwa ɗan kokuwa me yake cewa? Da na koli koli da shi sai da na gwadawa. Sannan ashe ɗan kokuwa tun sama da shekara 100 ya san Allah yana sama. Sannan Allah maɗaukin sarki ya tabbatar mana da yana sama al'arshinsa. Allah ramma, a nan cikin wannan sura da muke karanta za mu samu aya da Allah ya tabbatar mana yana sama al'arshi. A cikin suratu Yunus za mu samu aya da Allah ya tabbatar mana yana sama al'arshi. A Ɗaha za mu samu aya da Allah ya tabbatar mana yana al'arshi. A Furqan za mu samu aya Allah ya tabbatar mana al'arshi. A Hadidi za mu samu aya Allah ya tabbatar mana ayoyi a cikin Alƙur'ani mai girma da Allah ya tabbatar mana. Za mu zo mu haɗu da ayoyi nan gaba. Kenan da Allah ya ce wa ma kunna ga'ibi na ba mu zama ba ma nan ba, ai muna nan, muna nan da ilimin mu ne. Shi yasa duk ayar da ka samu irin wannan magana sai ka samu karina. Da Allah ya ce falana qussanna alaihim, sai ya ce me? Bi ilmin. Ashe wa ma kunna ga'ibi na bi ilmin. Duk inda ka samu irin wannan ayar, Allah madaukin sarki ya ce ma yakunu min najwa salasati.
ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض؟ ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم ولا خمسة إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة.
Sai ya ce me?
إن الله بكل شيء عليم.
Allah ya ce ma yakunu min najwa salasatin, ba inda mutane guda uku za su haɗu su gana illa huwa rabi'u, face Allah shi ne na huɗu. To dan bid'a sai ce to gashi Allah ya ce yana ko ina. Wala kamsatin, ba inda mutane guda biyar za su haɗu su gana illa huwa sadisuhum, face Allah shi ne na shida. Wala adna min zalika, Allah ya ce ko ba su kai uku ba, wala aksara, ko sun fi shidda, illa huwa ma'ahum, face Allah yana tare da su aina ma kanu, duk inda suke. A ce to kun gani aina ma kanu, duk inda kuke Allah yana tare da ku, kenan Allah yana ko ina. Ba haka karatun yake ba. Ƙarshen aya shi zai nuna maka me saƙon da ayar take so. Da Allah ya ce thumma yunabbi'uhum bima amilu yawmal qiyama, sannan Allah zai ba su labarin abin da suka aikata ranar tashin alƙiyama. Sai Allah ya ce inna Allaha bi kulli shay'in alim, lalle Allah mai ilimi ne ga kowane abu. Ashe huwa ma'ahum bi ilmihi aina ma kanu. Wani wurin Allah ya ce huwa ma'akum aina ma kuntum.
وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير.
Allah ya ce huwa ma'akum, Allah yana tare da ku aina ma kuntum, duk inda kuke. Sai ka ce Allah yana ko ina. Allah ya ce ba gane karatun ba. Saurari ƙarshen ayar ka ji me Allah ya faɗa maka.
Sai ce wallahu bima ta'maluna Basir, ai wa huwa ma'akum aina ma kuntum bi basarihi.
basir.
Duk inda kuke a duniya Allah yana tare da ku da ganin sai yana ganin me kuke aikata. Qala la takafa innani ma'akuma.
قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى.
Allah yana magana da Annabi Musa da Harun sanda ya tura su Masar wajen Fir'auna. Allah ya ce la takafa, kada ku ji tsoro. Innani ma'akuma, lalle ni ina tare da ku ku biyun nan. Sai dan bid'a ya ce maka to ai ga Allah can ma ya raka su Annabi Musa da abin nan an tafi Masar. Allah ya ce innani ma'akuma. Allah ya faɗa maka ba da zatin sa ne yake tare da su ba. Sai ce innani ma'akuma, sai ce asma'u wa ara. Ai innani ma'akuma bi sam'i wa basari. Ina tare da ku da jina da ganina. Wannan shine abin da masana Alqur'ani mai girma suka fassara irin wayannan ayoyi.
Na'am.
Menene muhallin shahid? Duk abin da za mu yi musan Allah yana ganin mu. Duk abin da za mu yi musan akwai ilimin Allah a wuri. Kada mu ɗauka akwai inda za mu shiga mu ɓuyar wa Allah mu saba mashi. In muka yi wa Allah jaruntaka akwai inda za mu yi mishi raki. Allah ka gafarta mana.
آمين.
Shine falanaqussanna alaihim bi ilmin wa ma kunna ga'ibina. Sai Allah ya ce mai a gaba larama.
والوزن يومئذ الحق.
Babbar magana.
فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون.
Wa man khaffat mawazinuhu.
ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم
Allah ka tsare mu.
بما كانوا بآياتنا يظلمون.
Allah ya ce wal waznu yawma idhinil haqq. Ma'auni sikeli da za a auna ayyukan bayi da shi ran tashin alkiyama. Allah ya ce gaskiya ne a wannan rana. Kenan a ranar tashin alkiyama za a auna ayyukan wa? Za a auna ayyukan bayi. Da me za a auna? Da sikeli. Sikelin yana nan, Allah ya halicce shi. Wannan shine aqidar Ahlus sunna wal jama'a. Wasu na ganin ba wani ma'auni da za a auna. A abin da ake nufi da sikeli kawai adalcin Ubangiji ranar tashin alkiyama. Wannan fatawa ce marjuha, fatawa rajiha wacce mafi yawan magabata suka tafi a kanta. Na san wacce fatawar ma akwai manyan malamai irin su Mujahid a kanta, amma dai fatawa rajiha da mafi yawan manyan malamai suka tafi a kanta da mafi yawan sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine sikeli ne. Kuma sikelin, kamar yadda Imamu Tahawi yake faɗa a Sharhu Aqida Dahawiyya, yana da matallabai, kamar yadda sikeli yake da matallabi inda ake ɗora lada da inda za a ɗora zunubi, haka sikelin yake da matallabai guda biyu. Kuma yakan iya rinjaye nauyi nan gefen ya ja nan gefen, ko nan gefen ya ja nan gefen. Haka sikelin yake. Allah ya ce wannan sikeli gaskiya ne, da shi za a auna ayyukan bayi a ranar tashin alkiyama. Amma menene za a auna ranar tashin alkiyama? Malamai suka ce abubuwa guda uku za a auna, kamar yadda hadisai na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suka ishara zuwa gare su. Abu na farko da za a auna a sikeli ranar tashin alkiyama shine ladar da zunubin. Za a musu jiki yadda za a iya ɗora su akan sikeli a auna. Ko ba a yi musu jiki ba, Allah yana iya auna su. Allah yana iya me? Yana iya auna su. Mu ba yanzu ba ga sikeli iri nan ba, har da sikelin auna zafi. Zafin ana ganin shi, amma ba a ganin shi, amma sai a sa sikeli a auna a faɗi laba nawa ne zafi. Akwai sikelin auna sanyi. Sanyin ana ganin shi? Ba a ganin shi, amma kuma a sa sikeli a auna a gane sanyin da ake yau, temperature ɗin nawa ne. Akwai sikeli na auna ruwan sama, ruwan da aka yi na sama wanda ba tattaro su gaba ɗaya aka yi aka auna ba, amma za a iya baka samfurin riɗili kaza ya sauka. Sikeli yana nan iri daban-daban na aune-aune wanda ɗan adam ma yayi, to balle Allah maɗaukakin sarki. Saboda haka ladar da zunubin za a auna su. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce tuda'ul mawazin yawmal qiyama wa tuzanul a'mal. Za a aje sikeli sikeli ranar tashin alkiyama a kuma auna ayyukan bayi da shi. Ya ce alhasanat wa sayyi'at. Za a auna kyawawan ayyukan bayi da munanan ayyukan bayi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in aka samu lada Ta rinjayi zunubin da ƙwayar komayya ɗaya, mai wannan sikelin zai je aljanna. In aka samu zunubin ya rinjayi lada da ƙwayar komayya ɗaya, me ƙwayar komayya? Ba ta kai ƙwayar gero girma ba. Ka samu buburwa wacce ake tsintsiya da ita a yi shara, idan ka zuge wato wannan ciyawa ciyawar tata ta sama, sai ka murje, sai ka hure, za ka ga wasu 'yan ƙananan ƙwayoyi waɗanda su ne iri na burburwa, 'yan ƙanana ƙanana ne ƙwarai da gaske. To ƙwara ɗaya a ciki, idan aka samu lada tarin jaya da kaman wannan nauyin, to aljannan Allah ya ta tabbata. In aka samu zunubi ya rinjaya da kaman wannan nauyin, to za ta dutar jahannama. Allah ka gafarta mana, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan ya nuna kenan hadisin ladar da zunubin za a ɗora su akan sikeli, a yi me? A auna nauyinsu. Abu na farko da ake aunawa kenan. Menene abu na biyu da ake aunawa? Abu na biyu da ake aunawa akan sikeli shine littafin da aka rubuta maka lada da littafin da aka rubuta maka zunubi. Su littattafan da aka rubuta lada da zunubin, su ma za a ɗauko su a ɗora su akan sikeli a auna nauyinsu. Me yasa aka ce za a auna nauyinsu? Saboda hadisi da aka samu ingantacce, hadisin bitaka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar tashin alkiyama za a zo da wani mutum, laifuffukan da ya aukata ɗima-ɗiman littattafai guda 99, yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu sijillin maddal basar. Wayannan ɗima-ɗiman littattafai guda 99, kowane guda ɗaya in ka tsaya farkonsa ba za ka iya ganin ƙarshensa ba. Amma mutumin nan da yake criminal ne, hedi cika su da zunubi gaba ɗaya, duka gaba ɗaya, ba shafin da ba laifinsa ne a rubuce ba. Allah ya ce karanta, akwai abin da muka ƙara maka? Ya duba duba ya ce ya Allah, ba abin da aka ƙara mu. Duk wannan laifin kai kai? Ya ce ya Allah, ni ne. Allah ya ce to kana da lada da za a auna? Ya ce ya Allah, ban da ita. Allah ya ce a kana da ita, ka manta ne. Wa ma kana rabbuka nasiya, Ubangijinka ne bai mantuwa. Sai a zo masa da wata takarda kamar bidaga. Abin da ake ce bidaga shine identity card. Girman takardar bata wuce ID card ba. Abin da ke rubuce a jiki shine la ilaha illallah. Allah ya ce to kaga wannan kai ka faɗe ta ko baka taɓa mun shirka ba, shi yasa muka aje maka ita. Ya ce ya rab, ma za ta ba'alu hazihi bidaga bi hazihi sijillat? Wanda ita takarda ya za ta yi da wa'annan gingima gingima littattafai? Allah ya ce nan wurin adalci ne, sai an auna. Mala'iku su kinkimi wa'annan littattafai guda 99 a ɗora a gefe ɗaya na sikeli. A ɗauko wannan takarda mai la ilaha illallah a rubuce a ɗaya ɗora a ɗaya gefen sikelin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce faɗa shati sijillatu wa thaqulatul bidaqa. Wannan ita takarda mai la ilaha illallah sai ta yi nauyi, wa'ancan littafai su yi sako-sako, ya zama wannan takardar tarin jaye wa'annan manyan littafan gaba ɗayan su. Da yayi ka sake yana jira a ce masa ya wuce zuwa wutar jahannama. Sai a ce kai albishirin ka ɗan kanka gani, sikelin ka na lada ya rinjaye. Allah ya nuna masa hanyar da zai kama zuwa aljanna. Wannan shi yake guda muku nauyin la ilaha illallah idan aka dora ta akan sikeli. Ita ce afdalu zikir, babu wani ambatan Allah da ya kai ta. Shi yasa Annabi Musa da ya ce ya Allah ka bani zikiri na musamman da zan maka, Allah ya ce ya Musa, ya kai Musa, qul la ilaha illallah, ka ce la ilaha illallah. Musa ya ce ya rab, kullu ibadika yaquluna hadha. Ya ce wannan zikiri ne gama gari, duk bayan ka suna yi, zikiri ne common, ina so a ban zikiri ne special. Sai Allah ya ce masa ya Musa, saurara ka ji, law anna samawati sab wal ardin wa amirahunna ghairi fi kafatin wa la ilaha illallah fi kafatin malar bihinna la ilaha illallah. Da za a ɗauko samman bakwai gaba ɗaya da mutane da aljanu da mala'iku da dabbobi da tsuntsaye da duwatsu da bishiyoyi da komai da ke ciki banda zatin Allah, a ɗora a gefe ɗaya na sikeli, a kawo la ilaha illallah ita kadai a ɗora a ɗaya na gefen sikelin, malar bihin da la ilaha illallah, la ilaha illallah sai ta rinjaye su. To kun ga wannan hadisi da muka karanta na bitaka, littattafan da mutumin ya aikata laifi aka rubuta laifin, aka ɗauko su aka yi me? Aka auna su. To wannan shine abu na biyu za a auna. Bayan an ɗora ladar an auna ta da zunubi, sai kuma a ɗauko littattafan da aka rubuta lada da zunubi, su ma sai a yi me? Sai a auna su. To menene abu na uku da za a auna? Abu na uku da za a auna, kai karan kanka za a kikime ka ɗora ka a sikeli a ga lama nawa za ka ja, kamar yadda ya tabbata a hadisai na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tana yawa samu ya ƙoshi ya yi bulbul, ya ce ashe kaga kiban ma da ranarta.
In muka je aka ɗora mu za mu ja laba da yawa. A'a, in an ɗora ka akan sikeli, imaninka da ayyukanka na ƙwarai ne zai determine nauyin da za ka yi. Ba wai yawan farfesun da ka sha ba da girkin da ka ɗiba kawai shi kenan ka yi ɗimi mai ka ɗauka cewa ɗora ka a sikeli, ka ce ashe za mu ba da mamaki, ka ga wani ɗan tsimburburi ka rena masa hankali, ka ce irin ku ne ya ɗora ku a sikeli ba za ku ja nauyi a lahira ba. Ba haka lamarin yake ba. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tare da sahabbai, a cikin su akwai Abdullahi dan Mas'ud. Abdullahi dan Mas'ud ya nade kafar wandansa, sai sahabbai suna kallon singalalen kafarsa suna dariya. Abdullahi dan Mas'ud irin siraran nan ne wa'inda ba su da jiki, ba su da auki. Ashe annabi yana kallon su, sai su kalli kafar dan Mas'ud, su kalli juna sai su yi dariya. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wai kukan dariyar me kuke yi? Sahabi sarkin gaskiya, su ba zai ƙarya ba. Suka ce ya rasulullah, kafa Abdullahi dan Mas'ud ta yi siririya da yawa, ita muke kallo muke dariya. In zamani yanzu ne sai su ce ba komai ya rasulullah, ba za su yi bayani ba. Amma sahabi sarkin gaskiya suka faɗi abin da ya faru. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kun ga wannan siririyar kafa? Suka ce eh. Yace ranar tashin alkiyama idan aka dora ta akan sikeli sai ta fi dutsen Uhud nauyi. Ku je ku duba sharhu aqida da hawiya na Ibn Abil Izz. Wannan yar siririyar kafar in an dora ta a sikeli a lahira sai ta fi dutsen Uhud nauyi. Kenan wannan ya nuna mutum karan kansa za a ɗauke shi a ɗora shi akan me? Sikeli a auna. Amma ba nauyin gangan jikinsa ne za ta ba da ba, imaninsa da ayyukansa na ƙwarai shi zai determine nauyin da zai akan sikeli. Shi yasa wani hadisi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce yu'ta birrajulil azim athamin yawm al-qiyama la yazinu inda Allah janaha ba'uda. Manzon Allah ya ce ran tashin alkiyama za ka ga an zo da mutum ƙato tiƙeƙe, jibgege, bulbul, rindime, mai ɗan duma-duma, tiƙeƙe da shi. In aka ɗauko shi aka ɗora shi akan sikeli, an yi rashin sa'a ba imani ba aiki na ƙwarai, manzon Allah ya ce duk girmansa sai kaga bai kai fifiken sauro nauyi ba. Bai kai fifiken sauro nauyi ba akan sikeli ranar tashin alkiyama. Saboda ba a yi mai ba, ba imani ba aiki na ƙwarai. Shi yasa malamai suka ce ɗan adam yana da buƙatan abinci kala biyu. Akwai gangan jikinsa tana da buƙatan abinci, akwai ruhinsa yana da buƙatan abinci. Gangan jiki mai take buƙata? Abinci mai gina jiki. Tana buƙatan tuwo, tana da buƙatan shinkafa, tana da buƙatan taushe, tana da buƙatan ɗan gauda da ɗan wake, tana da buƙatan ɗan maɗiɗi, tana da buƙatan alale, tana da buƙatan farfesu, tana da buƙatan kayan marmari, tana da duk dai gangan jiki ita wannan kwashe-kwashen su take buƙata ita kwaso mata. Wannan ɓangare ɗaya kenan. To akwai ruhi, shi kuma yana son abinci. Menene abincin ruhi? Ambaton Allah. Me abincin ruhi? Karatun Qur'ani. Me abincin ruhi? Sallah. Me abincin ruhi? Azumi. Me abincin ruhi? Zikiri. Me abincin ruhi? Yi wa Annabi Muhammadu salati. Me abincin ruhi? Hailala. Me abincin ruhi? Hauƙala, hasbala, basmala. Irin waɗannan ibadu su kuma su ne abincin ruhi. Shi yasa ana so kai balancing yadda gangan jikinka za ta samu abinci, to ruhinka shi ma ya kamata ya samu me? Ya samu abinci. Lokacin da zaka zama cikakken musulmi, ƙwaƙƙwaran musulmi, jarumin musulmi. Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce khairu siyam siyamu Dawud alaihi salam. Azumi mafi alheri shine azumin Annabi Dawud alaihi salam. Ya azumin Annabi Dawud yake? Kana yasumu yawman wa yuftiru yawma. Annabi Dawud yau sai ya azumi, gobe sai ya aje, jibi sai ya azumi, gata sai ya aje, kwana ɗaya yake tsallakawa. Me yasa wannan azumi ya zama azumi da yafi kowane alheri? Saboda yayi balansin tsakanin gangan jikinsa da ruhinsa. Yau yayi azumi saboda ruhi ya samu me? Ya samu abinci. Ruhi ya samu abinci yau. Gobe sai ya aje azumi saboda gangan jiki ta samu me? Ta samu abinci, ya ɗebi abinci ya cika cikinsa, saboda wataƙila buƙatar dambe da naushi za ta taso. A shirye yake, one blow seven die. Wannan ya nuna an samu balance kenan.
وقتل داود جالوت.
To kun ji wata babban magana da Allah ya karato mana. Shi yasa da aka je fagen daga, Annabi Dawud yana yaƙi da ƙarfi guda biyu, ga ƙarfin gangan jiki, ga ƙarfin me?
Ga ƙarfin ruhi. Shi yasa da suka kara da Jaluta, duk yadda Jaluta ake ganin ba jarumin da ya isa kara da shi a wancan lokaci, amma haka Annabi Dawud ya ainihin kashe wato ainihin Jalut, ya buge shi, ya murƙushe matsiyaci a wancan lokaci, saboda ƙarfi guda biyu yake da shi, da ƙarfin ruhi da ƙarfin gangar jiki. To wannan ya nuna a kiyama in ta tsaya, shi karan kansa ɗan adam za a ɗauke shi a auna. Menene babban abin da ake so a cimma? Abin da ake so a cimma shine a samu lada, sikeli na lada ya rinjayi me? Ya rinjayi sikeli na zunubi. Wannan shine abin da bawa ke buƙata ya cimma. In ya samu wannan, an samu nasara. In ba a samu wannan ba, an samu matsala. Shi yasa ya ce faman saqulat mawazinuhu, wanda ma'auninsa yayi nauyi, sai Allah ya ce fa ulaika humul muflihun. Waɗannan su ne masu samun babban rabo a lahira. Allahumma ja'alna minal muflihin. Allah ka samu cikin masu samun babban rabo a lahira. Allah ya ce wa man kaffat mawazinuhu, waɗanda ma'auninsu yayi sako-sako na lada bai yi nauyi ba, an samu matsala a duniya, an yi ta shirme, ba a tsaya an bauta wa Allah ba, an tashi gaban Allah sai tarin zunubi ba lada, an zo aunawa lada sako-sako. Ga matsalar lahira, ba wanda zai baka aro. Ga matsalar lahira, ba mai baka kyauta, ba mai baka agaji. Da Allah zai ce passing mark shine kana da lada 50, a samu kana da lada 49, ɗanka da ka haifa kare ne shi yana da lada 90, ka ce ɗana lada ƙwara ɗaya kawai nake nema, kaga 90 da kake da ita passing mark shine lada 50, ba za ta rage ka ba, za ta ƙare ka ba. Ba ni ƙwara ɗaya in cika tayin tsallaka ka tsallaka. Sai ce wallahi ba zan baka ba. In ka ce me yasa? Ya ce to lahira nan da ba ta da tabbas, sai na je na baka, Allah ya ce ya fasa, 90% shine passing mark, yanzu ina wuru ban san yadda za a yi ba. Kai dai ka san yadda za ka yi. Ba mai taimakon kowa a lahira. Kai Allah ka gafarta mana. Ɗanka bai iya tsinana maka, matarka ba ta iya tsinanawa, in ta ganka ma gudu za ta yi. Yauma.
يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا.
Allah sarki. Inna wa'adallahi.
إن وعد الله حق. فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
Yace yawma yafirul mar'u.
يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه.
Sai Allah ya ce
لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه.
Yubassarunahum.
يبصرونهم. يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه.
In Allah ya ce yayi kaɗan.
وصاحبته وأخيه.
In Allah ya ce yayi kaɗan.
وفصيلته التي تؤويه.
Saura ya ta babban mahaukaci.
ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه.
Yawma la yanfa'u malun.
يوم لا ينفع مال ولا بنون.
Me solution?
إلا من أتى الله بقلب سليم.
Duk wa'annan ayoyi da Allah ya karanta mana suna gaya mana yadda kiyamar take. Ba mai iya taimakon kowa. Allah ya ce wa yawman la yajzi walidun an waladihi. Ku ji tsoron wani yini, shine yinin kiyama, ranar da uba bai iya wadatar da komai ga ɗan shi. Allah ya ce wala mauludun, haka shi ɗan shi ma bai zama huwa jazin an walidihi shay'a, zai iya taimakon uban da wani abu ba, abin da zai iya tsinana uba. Uba bai iya tsinana wa ɗa, ɗa bai iya tsinana uba. Haihuwar guzuma, ya kwance, uwa kwance, ba mai iya taimakon kowa. Allah ya ce inna wa'adallahi haqq. Wallahi alƙawari ne na Allah, kuma alƙawarin Allah gaskiya ne. Fala tagurrannakumul hayatud dunya. Allah ya ce kar ku yarda rayuwar duniya ta ruɗe ku. Wannan iska ta duniya, Roman demokuraɗiyya, democratic dividends, shararrabar Roman demokuraɗiyya ya sa ku manta da Allah, kun shiga bala'i. Fala tagurrannakumul hayatud dunya. Allah ya ce wala yaghurrannakum billahi al-gharur.
Kar ku yadda mai rudin nan ya ruɗe ku ku bar Allah, shine shedan. Allah ka tsare mu daga sharrin shedan. A waccan aya da Allah ramma ya karanta mana, Allah ya ce yawma yafirul mar'u min akhi. Ranar da mutum ya ga dan uwansa sai fara gudu. Ba zai tsaya kusa da shi. Wa ummihi, in ya ga uwarsa gudu zai. Wa abihi, in ya ga babansa ma gudu zai. Allah ya ce kai wa sahibatihi, matar shi, wallahi in ya ganta gudu zai. Duk soyayya da yake gwada miki a nan duniya, aikin banza ne, bari a je lahira ki gani. Ranar duniya na gaya miki cewa ni billahi lazi in babu ke ba zan iya rayuwa ba, ni abin da na sani ni da ke zama can Allah ya mu zama tare kullum. Di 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 di. Bari a je lahira ki gani. Zancen banza, zancen wofi. Bari a je lahira ki gani. Ba ma lahira ba, tun daga na duniya kina mutuwa ana danna ki a kabari, amarya zai. In ta sheƙa masa ado, ta sheƙa kwalliya, ta kashe ɗauri, ɗan kwalin ya kalli kudu maso arewa, ga turaren wuta na tashi a ɗaki, ta fesa turare, ga body spray, ta haɗa masa girki mai kyau. Wallahi ba ya saba sai ka ji na can, ni billahi lazi a rayuwata ban taɓa sanin na yi aure ba sai yanzu. Kina can cikin kabari ya manta da ke. Ba ma sai an je lahira. Wa bani, mutum zai ga 'ya'yan sai gudu, in ji Allah. Kai, Allah ka gafarta mana. Allah ya ce li kulli mri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. Kowa a cikin mutanen duniya a wannan rana yana da lamarin da ya ishe shi, ta kansa yake ba ta kowa yake ba. A waccan aya ta Ma'arij, Allah ya ce waddul mujrimu law yaftadi min azabi yawma izin bi banihi. Mai laifi, criminal wanda ya saba wa Allah, in za a kai shi wuta, zai yi burin ina ma Allah ya yadda zai tara 'ya'yansa gaba ɗaya ba Allah a kai su jahannama, shi shi kaɗai tafi aljanna. Kaji mugu. Saboda kawai ya ga bala'i. In Allah ya ce yayi kaɗan, Allah ya ce wa ummihi wa akihi.
Wa sahibatihi.
Wa sahibatihi.
Wa akhihi.
Wa akihi. Allah ya ce to bayan uwa da uba, Allah ya ba da, Allah ya ce sun yi kaɗan, ya ce wa sahibatihi, kuma ga matar shi. Ka ji fa, ‘ya'yan shi, uwar shi, uban shi, matar shi, duk ya yadda aka yi su wuta, shi shi kaɗai ya tsira. In Allah ya ce sun yi kaɗan, ya ce to wa akihi, ga ‘yan uwa da yayu da ƙanne da ya fendo da ya gwalgwal da kawu da babba da ya gana da duk a tattara su a kai su wuta, shi shi kaɗai tsira. In Allah ya ce ya yi kaɗan, sai ta babban mahaukaci ya ce to ya Allah wa man fil ardi jami'a, duk wanda ke duniya gaba ɗaya a kai su wuta, ni kaɗai a kai ni aljanna. Mugu, sai dai a kai ka wuta kai kaɗai. Bayan Allah na ƙwarai aljanna za su tafi. A wani wurin Allah ya ce yawma la yanfa'u malun, rana ce da dukiya ba ta amfani, ba kamar duniya ba ne. Nan ne bihi yasulu man hawadhu surratu, walau tafanat aw tawanat itratu, wa badru timmin anzalathu badratu, wa kam mustashidin tatalazza jamratu, asarra najwahu fanalat shirratu. Shehu Malami Hariri ya ce walau la tuqa la qultu jallat qudratu. Wannan a duniya ke. Za ka ga DPO na 'yan sanda, kayi laifi, ya fusata, jejiyar wuyarsa ta taso, idansa ya yi ja, yana in duk mutanen garin nan 'yan uwanka ne, sai ka kwana a daure. Idan wancan da jakarsa ke cike da kuɗi ya zo, asarra najwahu, ya ce ranka daɗe, mu shiga daga ciki mu gana. Idan suka shiga suka gana, da sun fito, in ka kalli DPO sai ga wannan jijiyar wuyan da da ta miƙe fanalar shirratuhu ta koma ta kwanta ka sai da aka. Sai ka leka ce yaro ya sunanka? Ka ce Idi. Ya ce Allah sarki, I now understand the true fact of the case. Wai da duk bai fahimci me aka yi ba ne, yanzu ne fahimci abin da aka yi. Ashe asalin ka yaro ne mai hankali. Wannan ma abin da ya faru, ya faru ne accidentally. Da turanci guda ɗaya ya gyara magana, magana ta mutu a duniya ke. A lahira yawma la yanfa'u malun, dukiya ba ta amfani. Wala banin, ‘ya'ya ba sa amfani. Allah ya ce illa man atallaha bi qalbin salim. Sai wanda ya zo wa Allah da lafiyayyar zuciya, zuciya da ba shirka, ba bid'a, ba ƙin Allah, ba ƙin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ƙin masu imani, ba hasada, babu duk amradul qalb, zuciyar lafiyayya. To shine abin da ke yin amfani a ranar tashin alƙiyama. Allah ka gafarta mana. Allah ya ce wa man khaffat mawazinuhu, wanda ma'auninsa ya sako-sako, in ji Allah. Allah ya ce fa ulaika allazina khasiru anfusahum.
Ana yin asara iri ɗaya a duniya. Wani gidansa ya ƙone, yayi asara. Wani motarsa ta yi accident, yayi me? Yayi asara. Wani babansa ya mutu, yayi asara. Wani uwarsa ta mutu, yayi asara. Wani matarsa ta mutu, yayi asara. Wani ɗan uwansa ya mutu, yayi asara. Wani yayi kasuwanci aka faɗi, an yi asara. Amma wannan duk ƙaramar asara ce. Duk ƙaramar asara ce. Ga babbar asara, fa'ula'ika allazina khasiru anfusahum. Waɗannan waɗanda suka tashi yin asara sai suka yi asarar kawunansu. Daga sanda kai asarar kanka, to asara tafi kowace asara girma kenan. Allah ya ce bima kanu bi ayatina yazlimuna. Saboda abin da suka kasance suna yi na zalunci wa ayoyinmu. A karanta musu Qur'ani, a karanta musu sunna, amma su ƙi yin aiki da abin da Allah ya gaya musu. Allah ka ba mu ikon aiki da ayoyinka. Wannan ne abin da Allah yake ba mu labari a ƙarshen suratu Muminun. Yace fa iza nufika fi suri fala ansaba bainahum.
في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون. فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون. ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم. فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون.
Talfahu wujuhahum an-nar.
تلفح وجوههم النار وهم فيها كالحون.
Wani wurin Allah ya ce alqari'atu mal qari'a.
القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية. وأما من خفت موازينه فأمه هاوية.
Allah sarki.
وما أدراك ما هيه. نار حامية.
Allah maɗaukin sarki ce fa iza nufika fi suri. Yayin da aka yi busa cikin ƙaho, Allah ya ce fala ansaba bainahum yawma izin. Maganan wannan baban wannan ne, wannan ɗan wannan ne, wannan kawun wannan ne, wannan ƙanin wannan ne, wannan yayan wannan ne, an wuce wurin. In ji Allah maɗaukakin sarki. Kowa ta kansa yake, ba sauran dangantaka. Shine fa iza nufika fi suri fala ansaba bainahum yawma izin. Allah ya ce wala yatasaalun, kai ko tambaye juna ba su. Baka jin uba yana cewa ina ɗan Ladi? Babu. Ango baka ji na tambayan ina amarya? Babu. Ina uwar gida? Babu. Ɗa baka ji na cewa ina babanmu yake? Ba wannan. Yaya bai tambayar ƙani, ƙani bai tambayar yaya, kawu bai tambaya, baffa bai tambaya, balle wani cousin brother, ba mai tambayar kowa, kowa ta kansa yake. Baka ji wani yana cewa ina wane, an gama wannan, a duniya ake yin shi. Shine fa iza nufika fi suri fala ansaba bainahum yawma izin wala yatasaalu. Allah ya ce faman saqulat mawazinuhu, wanda ma'auninsa na lada ya nauyi. Allahu akbar. Allah ya ce fa ulaika humul muflihun. Wayannan su ne masu samun babban rabo, saboda ma'auni na lada yayi nauyi. Allah ka sa muna cikin wayannan bayi naka.
Amin.
Allah ka ba mu iko yin ayyuka na ƙwarai.
Amin.
Shi yasa muke ta kira wannan wata mai albarka, mai ta karatun Qur'ani, mai ta sadaka, mai ta taimakon marayu, mai ta sallar tarawihi, qiyam Ramadan, mai ta azkar, mai ta ayyuka na ƙwarai, ana ninninka lada, mu samu ma'auninmu na lada ya nauyi a ranar tashin alkiyama. Ladar a nan duniya ake neman ta, ba a lahira ba. Can wajen sakamako ne, a nan ne ake neman ladar. Gonar nan take, nan ake shuka. Lahira an je sai dai a girba. Allah ka samu girbi a kai.
Amin.
Shine faman saqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun. Allah ya ce wa man khaffat mawazinuhu, wanda ma'auninsa na lada yayi sako-sako, Allah ya ce fa ulaika allazina khasiru anfusahum.
Waɗannan su ne waɗanda suke asarar kawunansu. Su suka yi asarar kawunansu. Asara mafi girma kenan, kai asarar kanka. Idan baka gane yadda suka yi asarar kawunansu ba, Allah ya ce fi jahannama khaliduna. Abinda Allah yake nufi da ya ce sun yi asarar kawunansu, za su dawwama a cikin wutar jahannama. Bala'i ya kare ya saka a jahannama a ce ka dawwama. Jahannama ko sekon ɗaya kai a ciki kaga bala'i. Manzan Allah ya ce za a zo da wanda fi kowa jin daɗi a duniya. Allah ya bashi tsawon rayuwa, ya bashi dukiya, ya bashi mata, ya bashi 'ya'ya, ya yi shagali, ya sheƙi aya a duniya. Idan aka zo za a tsoma shi a wuta ne kawai sekon ɗaya a tsame shi. Idan aka tsoma shi aka tsame shi, Allah zai ce mala'iku ku tambaye shi, hal mararta bi ni'matin qaddu? Ka taɓa haɗuwa da ni'ima a rayuwarka? Wallahi manzon Allah zai ya ce mutumin nan zai ce la, bai taɓa ba. Shi yana ganin kamar a jahannama aka halice shi. Wannan sekon ɗaya da aka tsoma shi ya wanke duk jin daɗin da ya a duniya. To ya zama bari wannan duniya ta ruɗe mu ya ku bayan Allah. Wannan wuri a sa mutum a ce khalidu fi jahannama khalidu. Allah ya ce talfahu wujuhahum nar wa hum fiha kalihun. Wutar jahannama za ta rinka babbaka fuskar su, inji Allah. Kamin ka ankara, fatar fuska ta ƙone, hanci ya ƙone, labban baki sun ƙone. Allah ya ce fa hum fiha kalihuna. Zaka gansu ga yaya kaman kwarangwal skeleton, haka fuskar su za ta zama a wannan rana saboda bala'in wuta da ta babbaka su. Me ya jawo musu shine sikelin su na lada ya yi sako-sako, ba a bauta wa Allah ba, a cika shi da ibada ba. Allah ya gafarta mana. A waccan aya Allah ya ce alqari'a malqari'a wa ma adraka malqari'a yawma yakunu nasu kal farashil mabthuth wa takunu aljibalu kal ihnil manfush. Allah ya ce fa amma man saqulat mawazinu, amma wanda ma'aunin shi na lada yayi nauyi ranar tashin alkiyama, to wannan sai a taya shi murna. Allahumma ja'alna minhu. Allah ya ce fa huwa fi ishatin radiya. Wannan yana cikin rayuwa yardadda, shi zai yi rayuwa ta jin daɗi, rayuwa ta kwanciyar hankali, rayuwa ta morewa, ita ce rayuwa aljanna. Aljanna, Allahumma ja'alna min ahli aljanna. Manzon Allah ya ce inda dan aljanna ke rataye bulala yafi duniya da abin da ke cikinta. Aljanna. Talaka aljanna shine girman gidansa kamar duniya sau 10. Wannan talakan aljanna kenan, girman gidansa kamar duniya sau 10, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi. Hadisi ne ingantacce, hadisin Abu Huraira da hadisin Abdullahi da Mas'ud, Allah ya kara musu. Fi ishatin radiya. Daga nan ba talauci, ba yunwa, ba ɓacin rai, ba rashin lafiya, ba ciwo, ba coronavirus, matsiyaciya ba ta ma isa ta tinkari wurin ba. Lafiya kalau, ko mura ba a yi aljanna. Dan aljanna ko bacci bai yi, saboda bacci yayi kama da mutuwa, wai an samu lokacin da bai yi shagali ba. Shi kullun cikin shagali yake 24 hours.
إن أصحاب الجنة اليوم في
Daidai ne alarama.
إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون.
Ina labarin su amarya?
هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون.
Wato daɗi yayi daɗi kenan. Allah ya ce inna ashabal jannati yawma, lalle yan aljanna a wannan ranar kamar kiyaman ta tsaya. Allah ya ce fi shugulin, ai fi shagali. Dama shugulin shagali kenan. Shi dan aljanna aikin sa kenan shagali. Shagali. Allah ka sa muna ciki. Su kadai Allah ya ce hum wa azwajuhum, su da matansu da iyalansu, fi zilali, a ƙarƙashin wata inuwa. Manzon Allah ya ce wannan inuwar da doki zai rinka suko a ƙarƙashin ta sai yayi shekara 70 bai fita ƙarƙashin inuwar ba. Ba inuwa ce wace bayan awa 2 3 a ce to mu koma daga nan rana ta iso nan ba. Ba irin wannan inuwar bace. Alal ara'iki, suna kan wasu irin karagu na sarauta. Muttaki'un, sun yi wani irin kishingida sun ba da balas, in ji Allah. Kai ka san ni'ima ta kai ni'ima. To wanda ma'aunin sa ya cika kenan. Allah ka sa ma'aunin mu ya cika. Wa amma man kaffat mawazinuhu, amma wanda ma'aunin ya sako sako, Allah ya ce fa ummuhu hawiya. To uwar shi ita ce hawiya. Kai daga jin wuya ka san akwai matsala. Ha wuya ka san an shiga uku. Fa ummuhu hawiya kenan. Allah ya ce wa ma adraka ma hiya. Me ya sanar da kai abin da ake cewa hawiya? Me ya sanar da kai ita? Allah ya ce narun hamiya, wata wuta ce mai tsananin zafi, in ji Allah.
Shi yasa duk wanda ya mutu aka tafi da shi jahannama, sai a ce zuhiba bihi ila ummihi hawiya fa bi'satil murabbiya. An tafi da shi wajen uwarsa hawiya. Allah wadaran wannan tsohuwa mai tarbiyya, tsohuwar bala'i, ita ce wutar hawiya. Allah ka tsare muka tsare al'umma. Malamai sun ce an kira ta hawiya saboda ita hawiya za a rinka dunguro da kai kana faɗuwa ne. Daga sama za a rinka dunguro da kai kana faɗuwa cikin ta. Shi yasa aka kira ta da hawiya. Allah ka gafarta mana. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ka ji tausayin mu a saman ƙasa. Ka ji tausayin mu lokacin da muka koma cikin kabari cikin ƙasa. Ka ji tausayin mu sanda za mu fito daga cikin kabari daga cikin ƙasa. Ka ji tausayin mu ranar tashin alƙiyama. Ka ji tausayin mu kan siradi. Ya Allah, ka ji tausayin mu lokacin da zaka auna ayyukan mu. Ya Allah, ka ji tausayin mu lokacin da za a ba mu littattafai. Ya Allah, ka ji tausayin mu lokacin da zaka ce wasu tafi wuta, wasu tafi aljanna. Allah ka sa muna cikin masu zuwa aljanna. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Salam.